Jibrin, ka daina! Amira ta ƙwala masa ihu.
Ya kana wasa da sandan sarki? Ai kuwa wa ya isa ya hana shi wasa da shi? Asiya maman Jibrin ta amsa. Ai nan da gaba Jibrin shi ne zai ɗauka mulkin ƙauyen nan. Ki daina ba kanki wani wahala. Ai sandan nasa ne, lokaci ne kawai bata kai ba. Ki kwantar da hankalinki ki bar ɗan yaron nan ya ji daɗin rayuwarsa. Sai Asiya ta harare Amira, ta ɗauka ɗanta, ta ture Amira, sai ta wuce ta tafi ɗakinta.
Amira ita ce mata Hamza, ɗan sarki na farko. A al'adansu kuma yanda ya kamata idan sarki ya mutu shi ne ya kamata ya ɗauka mulkin. Ita kuma Asiya ita ce maman Jibrin kuma matan Kabir. Kabir shi ne yake biye da Hamza, shi ne ɗan sarki na biyu. Auren Hamza da Amira ya kai shekara 7, amma ba su da ɗa. Wannan babban matsala ce, saboda a al'adan ƙauyensu wanda bai da ɗa ba za a iya ba shi mulki ya zama shugabarsu ba. Amma Hamza shi ne ɗa na farko, idan ba su iya sun samu yaro har ga lokacin da za a naɗa wani sabon sarki ba, dole za a ba Kabir ƙanin shi. Wannan dalilin ne ya sa Asiya kullum tana ma Amira gori, da shike ita Allah ya riga ya albarkace ta da ɗa namiji. Duka abubuwan nan ne ya sanya Amira da Hamza cikin mawuyancin hali. Wani lokaci gorin da Asiya takan ma Amira yakan yi yawa, har Amira ta shiga ɗaki ta rufe ƙofa ta ci kuka sosai. Shi kuma Hamza bai jin daɗi idan ya ga matansa a cikin wannan halin. A wani rana sai Hamza ya ce ma Kabir, don Allah ka yi ma matanka magana, ban jin daɗi yadda take ma matana Amira. Ai Allah ne ke ba da ‘ya'ya, idan lokacin ta kai Allah zai ba mu. Sai shi Kabir ya ce ma Hamza, kawai dai ka ce ma matanka ta fita hanyar matana. Babu ruwana da faɗan mata, saboda haka ba zan sa baki a cikin maganan nan ba. Ko ta wace gefe, Amira ba ta same shi da sauƙi a fadan nan ba. Ko ita sarauniyan ta fi nuna ma Asiya ƙauna fiye da ita Amira. Sai ta ce ai Asiya ce isasshen mace tunda har ta iya ba ta jika, kuma ta zamar da ita kaka. Wani lokaci sai ta tura ma Asiya su kyauta masu kyau a gaban Amira, ko kuma ta aika a kira Asiya su zauna a gefenta su yi fira. A kowace rana rashin haƙurin Amira na ƙaruwa, har ta daina cin abinci, ta daina bacci. Mai gidanta Hamza ya tausaya mata, ya ce bari ya je nema mafita. Akwai wani abokin Hamza tun suna yara, ana kiransa Bula. Shi ma Bula ya taɓa samun irin matsala kamar haka sanda ya auri matansa. Amma yanzu Bula na da ‘ya'ya uku. Shi ya sa Hamza ya zo wurinsa ya taimake sa da shawarwari da kuma in akwai wata hanya da zai iya bi ya samu kamar yadda Bula ya samu. Bula ya tambayi Hamza, idan na faɗa maka hanyar da na bi, za ka iya? Sai Hamza ya ce masa, ai Bula idan kai za ka iya, me zai hana ni? Sai Bula ya ce masa ba matsala, zan faɗa maka, amma wannan abin da zan faɗa maka, don Allah sai ka yi min alkawali zai zauna tsakanin ni da kai har kabari. Hamza ya yi ma Bula alkawali, ya ce wannan zai zauna tsakaninsu. Bula ya bayyana ma Hamza hanyoyin da ya bi, ya ce masa akwai wata asibiti, asibitin na can cikin daji a ƙauye mai nisa. Ya kwatanta mishi asibitin, kuma ya faɗa mishi abubuwan da zai gani, kuma abubuwan da za a faɗa mishi, duk abin da an ce ya yi sai ya yarda ya yi. Hamza ya masa godiya, a nan suka rabu.
A ranan Hamza ya dawo gida cikin farin ciki, matansa Amira ta tambaye shi, "Menene mai gidana? Na ga yau kana cike da farin ciki." Sai ya yi dariya, sai ya ce mata, "Matana, ‘ya'ya nawa kike so mu haifa?" Sai ta kalle shi, ta ce, "Ai ni ko Allah ya albarkace ni da ɗa namiji guda ɗaya ya ishe ni." Sai Hamza ya ce mata ta kwantar da hankalinta, akwai hanyar da ya samo, yanzu za su samo ‘ya'ya har sai sun ce ba sa so. Maganan Hamza ya ba Amira mamaki, sai ya zaunar da ita ya bayyana mata abin da Bula ya faɗa masa. Amma ya ce mata wannan ya zauna tsakaninsu su biyu, da shike tafiyan ma ba za su faɗa ma kowa a gida ba. Maganan Hamza bai zauna mata sosai a zuciya ba, amma da ta tuna da duk wulakancin da ake mata da gorin da Asiya ke yin mata kullum a fada, sai ta ce, "Ba damuwa mijina, mu je zuwa." A wata safiya mai kyau, Hamza da Amira sun kama hanya zuwa wannan ƙauyen. Sun hau doki ɗaya sai suka nufa daji mai kauri. Tafiyan nan ya ɗauke su kwana 2. Da ƙyar, amma da suka kai sun ga asibitin shi kaɗai a tsaye a wannan dajin mai kauri. Babu gidaje, babu kowa, wurin shiru da ko ka yadda allura za a ji karanta. Wurin kam ya yi kamar an yashe ta da shekaru mai yawa. A wasu gefe a bangon asibitin ma za ka ɗan gan hannun jini. Ko'ina dai cike da ƙura take. "Ina fata dai Bula bai tura mu inda za a kashe mu ba," Amira ta ce ma Hamza. Suna cikin magana sai ga wata mai jinya ta ɓullo, har Amira ta firgita. Wata tsohuwa ce sosai, sai ta ce musu kar su damu, su zauna su jira. Ana 12n dare likita zai kasance da su. Cewa likitan na zuwa daga wani ƙauye. Da ta gama magana sai ta wuce ciki. Amira ita dai hankalinta bai kwanta ba. Hamza ya ce mata kar ta damu. Da shike sun san abin da suke nema, dole su yi haƙuri kuma su bi dokoki. A can fada kuma ashe Asiya ta gane Amira da Hamza ba sa nan. Ta kai kara, ta kai gulma kunnen ita sarauniya. Sai sarauniya ta ce ta rabu da wa'incan, su ba su ma da amfani a fadan. Me za a yi da su, ko suna nan ko ba sa nan, ai ba su da daraja. 12n dare na buga, sai mai jinya ta zo ta same su ta ce ai likita ya zo, amma shi mijin kawai zai haura ya ga likita, likitan bai magana da mata. Hamza ya ce ma ita Amira ta zauna bari ya je ya ga likita. Hamza ya bayyana ma likita dalilin da suka zo. Sai likita ya ce masa ya zo wurin da ya dace kam, zai taimaka masa, amma komai da za a yi a nan akwai dokoki, kuma dokokin asibitin nan ba a karya su. Matanka za ta yi cikin 'yan biyu, idan ta haihu za ka sadakar da su a nan asibitin ka nuna godiyanka. ‘Ya'yan farkon namu ne, amma duk wanda za ka samu bayan wa'innan sun zama naka. In ka so har ‘ya'ya 10 za ka iya haifa, amma dai ‘ya'yan farkon nan 'yan biyu ɗin sai ka dawo da su asibiti. Ka gane kuma ka amince? Likita ya tambaye shi Hamza. Sai Hamza ya so ya yi gardama, amma da ya tuna wahalan da suka sha kamin suka zo har nan, sai ya ce ba damuwa, za mu yi daidai yadda ka faɗa. Sai likitan ya bayyana masa, ya ce dalilin da ba sa magana da mata, ya san mata suna da tausayi, ko an ba su dokokin nan in lokacin ta kai ba za su yarda a sadakar da yaran ba. Sai Hamza ya ce ya gane. Sai likitan ya faɗa musu idan sun ƙi su bi dokokin da aka shirya zai iya kai har ga mutuwa, kuma su yaran da za su haihu za su zama sanadiyan ƙarshen ƙauyensu. Hamza ya ma likitan godiya, sai ya ce masa to sai ya gansu.
Ya sami Amira amma bai bayyana mata asalin yadda likitan ya faɗa masa ba. Bayan wata ɗaya sai ga Amira ta yi ciki. Duk wanda ya ji labarin nan a fada sun masu murna, har sarki ya ce a yi musu ɗan biki. Amma Asiya ta yi baƙin ciki sosai da ta ji maganan nan. Da shike idan Amira da Hamza sun samu ɗa, yanzu mijinta Kabir ba zai taɓa samun zaman sarki ba. A lokacin nan sai sarauniyan fadan ta fara nuna ma Amira ƙauna. Yanzu sai ta kira Amira ma ta zo su yi fira, wani lokaci sai ta tura mata wasu kyauta masu kyau. Sai Asiya ta fara kishi, har wani sa'i sai ta yi tunani da ma cikin nan ya zube. Sarki yanzu ya dawo ya fara ba Hamza girmansa, har sai ya aika a kira Hamza su zauna su yi shaura saboda cin gaban ƙauyensu. A kullum Hamza da Amira suna cike da murna. Lokaci da watanni sun wuce, Amira ta haifi 'yan biyu. An yi babban biki a ƙauyen nan, da 'yan nisa da 'yan kusa sun zo su yi murna da shi sarki ɗin. Musamman wanda sun san labarin Hamza da Amira, an san yadda sun daɗe suna nema, yanzu Allah ya masu albarka. Bayan kwana 2 sai Hamza ya ce ma Amira ya kamata su koma asibiti. Sai Amira ta tambaye sa, su yi me kuma a asibiti? Sai ya ce mata, ai likita ya ce idan an haifa yaran nan ya kamata a kawo su ya dube su. Sai ta ce masa, ai akwai manyan asibiti a nan ƙauyen, ba sai mun je har can ba, kai ma ka tuna wahalan da muka sha, hanyar da muka bi, asibitin ma ba wai yana da wani kyau ba. Bai kamata mu yi wannan tafiyan da jariran nan ba. Amma Hamza ya buga kafansa a ƙasa ya ce dole su koma. Sai ta ce to ba damuwa, shi kenan. A daren ranan sai Amira ta yi magana da ƙanwanta Zakiya, ta ce mata ga halin da take ciki, ita ba ta so ta yi tafiyan nan, amma don Allah tana so Zakiya ta bi su su je asibitin, ita tana jin tsoro. Za ta samo ma Zakiya doki da wanda za su hawo tare, don Allah za su bi su a baya, a hankali. Ba ta so Hamza ya sani wani na bin su. Sai Zakiya ta yadda ta ce ba komai, ai ke ‘yar uwata ce, zan maki komai da kike so. Hamza ya faɗa ma sarki akan tafiyan, sarki ya ƙi ya amince, amma Hamza ya nema wata hanya ya ma sarki ƙarya da wayo, sai sarki ya ce ba komai, ya yarda musu su je. Wannan lokacin da Hamza da Amira sun iso asibitin, sun ga su likitoci sun kai 5 a jere suna nan suna jiran su. Tsoro ya kama Amira. Sai mai jinya ta zo ta ansa jarirai ɗin. Sai aka ma Amira alluran bacci. Sai likitan ya ce ma Hamza ya ɗauka matansa su tafi. Idan ta farka sai ya faɗa mata ai sun rasa yaran, an samu matsala saboda haka yaran ba su rayu ba. Sai likitan ya ƙara ce masa kar ya damu, nan da kwana 2 za su sake yin ciki. Kuma ya tabbatar masa za su yi ‘ya'ya har sai sun ce ba sa so. Hamza ya yi musu godiya, sai ya ɗauki matansa Amira ya saka a kafaɗansa, sai suka fita daga asibitin. Zakiya ta laɓe a gefe tana kallon duk abin da ke faruwa. Amma lokacin da ta ga Hamza ya sa Amira a kafaɗansa sun fita daga asibitin kuma bata ga 'ya'yan ba, ta san akwai matsala. Ai ko a gida akan ma Zakiya wasa a ce ai tana da zuciyar namiji. To yau kam ta nuna. Ta yi ƙoƙari da ta ga mai jinya ba ta kallo sai ta shiga, ta je inda aka ajiye 'ya'yan nan sai ta kwaso su, su ma an riga an masu allura suna bacci. Sai ta saci wani hanya daban ta fita daga asibitin, ba ta bi hanyar da suka bi suka zo ba. Ko yanda ta gane hanyar Allah kaɗai ya sani. A lokacin da mai jinya ta shiga ɗakin ba ta ga jariran ba, sai ta yi gudu da wuri ta je ta faɗa masu likitan ai an sace yaran.
Sai su likitan suka haɗa hannu suka fara dariya, suka fara wasu maganganu, suna kiran wasu aljanu. Haka suka tura ma Hamza da Amira aljanun nan a hanya, in Allah ya yarda ba su kai har gida ba. Su aljanun nan sun kashe su tun a hanya. Zakiya ta yi wahala, amma ta samu ta dawo da jariran nan fada. Ta faɗa ma sarki duk abin da ya faru kuma da abin da ta gani. Ta kwatanta asibitin da ke cikin daji mai kauri. Sarki ya tura sojojinsa su shiga cikin daji su je su nema masa ɗansa da kuma matan shi. Amma duk cikin sojojin nan ma da ya tura, babu wanda ya dawo da rai. Hakanan sarki ya haƙura, sai aka sa Zakiya ta zauna a fada ta haɗa hannu da masu aiki su lura da yaran Hamza da Amira. Labarin nan bai ƙare a nan ba, kashi na biyu za ta zo a sati mai zuwa. Abin da zai faru da 'yan biyun nan da kuma 'yan ƙauyen nan zai ba ku mamaki. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku danna min like button, ku yi commenting in san tunaninku akan labarin nan. Ku kunna notification ɗinku saboda idan sabon labari ta sauko za ku samu ganinta. Wanda kullum suna min commenting, ina ganin ku kuma ina so ku sani ina godiya sosai. Kuma ku yi ƙoƙari ku yi subscribing ma tashan nan, wanda tun dama sun yi subscribing, ina muku godiya. Na gode. Bye. Thank you.